Cikakken sunan jarumar shine Hadiza Aliyu Gabon. Ana yi mata laƙabi da The Queen of Kannywood, wato sarauniyar Kannywood. Manya-manyan ƙasashe da ake yaren Hausa da manya-manyan sinima da ake haska fim na al'adar Hausawa suna matuƙar girmama lamarinta, musamman ta fuskar irin shigarta da ma yadda take fim na fito da al'adar Malam Bahaushe da ma Fulani. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon ita ambasada ce ta kamfanin MTN Nigeria da Indomie, kuma ta samu nasarar lashe lambar girma na award wanda kamfanin MTN Nigeria ta ɗauki nauyi. Haka zalika ita ce mamallakiyar Hatch Foundation. An haifi fitacciyar jarumar a ranar 1 ga watan Jun a shekara ta 1989 a nan Libreville, a nan Gabon Republic. Hadiza Aliyu Gabon yanzu shekarunta 30 a wannan shekarar ta 2019. Jaruma Hadiza Gabon ya ce a gurin Malam Aliyu, wanda dattijan gari ne kuma dattijan arziki, kuma shi ɗan asalin ƙasar Gabon ne, wanda duban Hadiza Gabon ta ɓangaren mahaifinta yana nuna cewa Hadiza Gabon 'yar ƙasar Gabon ce. Haka zalika dubanta ta ɓangaren mahaifiyarta, hakan yana tabbatar da Hadiza Gabon Bafulatanar Adamawa ce, 'yar garin Mubi da ke Najeriya. Hadiza Aliyu Gabon ta yi firamare da sakandare ɗinta a ƙasar da aka haife ta, wato ƙasar Gabon. Daga nan a can Gabon ɗin ta zana jarabawar zama lauya, kuma Allah ya amsa addu'arta, ta fara digiri ɗinta na farko a kallo. Amma wata ƙaddara daga Allah, a shekarar farko da Hadiza Gabon ta fara wannan karatu sai ta samu matsala da dole sai ta ajiye karatun nata. To bayan ta ajiye karatun na wani ɗan lokaci, yayin da matsalar tata ta kau, shine Hadiza Gabon ta ƙara amfani da wannan damar wajen ƙara neman karatu na difloma a harshen Faransanci. Daga bisani sai ta samu koyarwa a wata private school, wato makarantar kuɗi, sai ta fara koyarwa a can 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 Gabon Republic ɗin nasu. Ana haka ne sai ta fara ganin fina-finan 'yan Najeriya yayin da yake fita ƙasashen Afirka. Hakan ya sa ta ga cewa ai wannan tamkar wani mafarkinta ne da take faman tarairaya tun tana yarinya. Shi yasa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, da ita da cousin ɗinta suka ja ƙafarsu daga Gabon sai ƙasa Najeriya, wadda daga nan shine suka shiga garin Kaduna. Da zuwansu garin Kaduna, Allah ya sa ba su sha wahala ba, domin Allah ya haɗa su da babban jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato The King of Kannywood, wato jarumi Ali Nuhu, wanda shine bayan ya gamsu da kalamanta ya yi mata jagaba har Allah ya amince, wato ta samu fim ɗinta na farko da ta fara fitowa a ciki mai suna Artabu a shekara ta 2009. Kai tsaye za mu iya cewa jarumi Ali Nuhu kusan shine ogan Hadizatu Gabon a harkar fim na Hausa, kamar yadda muka samu. Sai daga bisani mun samu cewa Aminu Sharif, wato Momo, shi ma ya ɗan bada gudunmawa wajen haska jarumar. Don haka ku gyara zama ga yawan fina-finai ko kuma ga wasu daga cikin fina-finai da jarumar ta fito a cikinsu.
La la la